Wanne ne irin na ranan?
Ba yi abinci ba.
Na ga azahar ta yi, ba ku ɗan
ba
sa muku drinks a gaban ku da snacks ba ne?
Za a tare yunwa.
Eh. Eh. To, wasu a ɗaki sun ci abinci.
A wasu ba su ci ba.
To, Allah ya sa mu dace.
Kunna shi ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddarar saduwarmu da ku a wannan gida mai tarin albarka, gidan Sanata Shehu Buba, wanda yake aurar da wata ‘yarsa Kulsum, Ummu Kulsum, wanda ake ce mata Kaltume. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, 25 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa mun taru ne a nan saboda 'yarmu Kulsum. Wannan taruwa, taruwa ne na tarbiyyar 'ya'ya. Taruwa ne na tarbiyyar 'ya'ya wanda ake son Ummu ta ji abin da zai amfanar da ita, da za ta riƙe guziri zuwa gidan angonta Muhammad. Wannan rayuwa, kamar da muka sani, malama takwaran amarya ta tashi da wani abu wanda hankalinta a tashe, yadda mata suke ɗaukan hoto tsirara ake yaɗawa. Muna mantawa cewa musulunci ya mana riga, ya mana wando, ya mana riga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wannan kiwon, malamai suka ce abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kiwo, dalilin shine idan mutum nan gidan Fulani ne, Bafulatani ne gidan sanata. Idan Bafulatani yana kiwo, ko mu ce masu kiwo suna kiwo, suna mai da hankali ƙwarai da gaske akan abin da suke kiwata. Za su ba su abinci su ci, za su kula da inda suke bayan gida su share ciyawan, za su cire mai lafiya da mara lafiya, za su tabbatar da wanda aka haifa su raba shi da uwa, su gyara uwar. Wannan yasa za a ga mai kiwo Bafulatani so 10, idan za ka taɓa mishi abin kiwo, gwara ka taɓa shi da ka taɓa abin kiwonsa. To wannan shine amanan ɗan adam ga dukkan wanda aka ba shi amana. Ya kamata mu gane wannan. Ba wai kawai an ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ba. Dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. To wallahi mu mai da hankali. Mazajen da aka ba mu amana ne, ƴaƴan da aka ba mu amana ne, mu matan amana ne a wuyan mazajen. Sannan al'umman da kake mu'amala da su, walau a makaranta ko a asibiti ko a kasuwa ko a wurin aiki, duk inda muka kasance za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan amanan da aka ba mu. Saboda haka kar mu ga kamar muna cin bulus, kar mu ga kamar muna cin bulus, ba bulus muke ci ba. Malama ta tunatar da ni wani abu yau da safe. Akwai wani Malam Abdulrahman a Yola ya ba da wani labarin wata yarinya da abin ya tsorata ni game da auratayya. Wannan yana da cikin dalilin da ya sa 'ya'yanmu ƙanana Ake koro su a gidan aure, a koro su a gidan aure. Mun kasa gane me matsalolin auratayyar nan har yanzu. Sai mu je ki ga yarinya kyakkyawa, ga ilimin addini, ga ilimin zamani, ki ga kina ikirari, kina alfahari da cewa an mata tarbiyya, a kai ta gidan aure. Amma abin da zai baki tsoro shine sai ki ga satin farko ana samun matsala da wannan mijin. Ya ce an ɗaura auren yarinya. A ran da za a an ɗaura auren yarinya, kawai sai aka tura masa bidiyon yarinya tsirara. Kun ga abin da Malama Umu ta faɗa yanzu yanzu nan. Aka tura bidiyo tsirara. Wannan bidiyon da aka tura tsirara, ya ce abin da ya bashi tashin hankali, mene, after dress ɗin da ya siya a cikin kayan aurenta. After dress ɗin da ya siya a cikin kayan aurenta shine a jikinta. Ta shigo ɗaki kamar ya planting camera ne a sama, ya planting camera. Ta shigo kenan, ya ga kaya ta tube, tana tuba kaya, yana wasa da ita, yana kuma yana ɗaukanta, kuma ya ɗauka ta yi aure, ya sake tura wa mijinta don wulaƙanci. ‘Ya'ya mata, iyaye mata, wannan shine society da muke ciki yau. Mazajen da muke mu'amala da su haka kike, zai ce yana son ki, ya ɗauki tsarecinki, kin yi auren da zai rufa miki asiri, ya kasa rufa miki asiri, ya ɗauki tsarecinki kuma ya mai da shi wa mijin da kika aura, saboda ya fi son ki ƙare a lalacewa. To bai yi miki ba, ke kika yi wa kanki. Da kin riƙe amanan Allah da ya baki na gaban jikinki, kin san cewa za ki haifa yara, amma aure saura kwanaki, miji ya biya sadakinki, ya kai kayan aurenki, don wulakanci da renin wayo, ki buɗe akwatin da aka kai kayan aurenki, ki ɗauki after dress ɗin ki sa a jiki, ki kama hanya ki je ɗakin lalacewa. Saurayi mai suna saurayi, kin san ba shi zaki aura ba, ya lalata ki, ya yi zina da ke, ya gama da ke. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu, dan neman kuɗi a yi jere, dan neman kuɗi a yi jere, a yi deblon, a yi alkaki, a yi kayan ɗaki. Yarinyar za ta bi maza sun fi a girga, sun fi a girga. Wannan shine na biyu. Abu na uku cikin matsalolin da ake samu, 'ya'yanmu ba ma koya musu tarbiyya, ladabi da biyayya, da sanin darajar auren, da kimanta auren, da wani abu da muka mai da su kawai yadda za su participating, za su performing a kan gado. Za a ba yarinya kaɗan, yarinya ɗaya, baki san lafiyar miji ba, baki san yaya za a kaya ba, a bata cicciɓi, a bata kaza, a bata kifi, a bata kayan ciki, a bata bakin tsimi, a bata farin tsimi, a bata komai za a haɗa mata, daka baki, daka fari, ita kaɗanta mutum ɗaya ɗauka a bata. Sannan in ba mata wannan ba, a je a yi auren kuma a samu matsala, sai a je a mata zero shot, O shot. Mata, kun san O shot? Kun san O shot? Ba ku san O shot ba? Barin ga kin sai kin san O shot? Ke kaɗai kika san O shot? Wata kila kina da alaka da mai. Ke ba kin san O shot? Kin taɓa yin O shot ɗin ne? Muna ji gyaran wani irin gyara? Ai ba wai wani gyara ba ne O shot. Muna ganewa? Kina zaune, saboda abin da muka koya wa kawunan mu ke da ba a yi shi O shot da ba, sai yanzu ake O shot. Muna ganewa? O shot, abin da ya dace a yi wa O shot shine, abin da ya dace a yi wa O shot, irin matsalan ba kowace mace ba ne ya kamata a mata O shot. Ba kowace mace ba ne ya kamata a yi mata O shot. Macen da ya kamata a yi mata O shot, mace ce guda ɗaya wadda mijinta hariji ne, ita kuma bata da sha'awa irin nashi, ita ake O shot. Saboda abin da muke yi shine ba muna zuwa mu je mu shiga ilimin da ba shine ba, dan wasu suna zaune suna neman kuɗi akan ma'aurata, sai mu je mu zauna kawai mu tusa kanmu cikin wannan, mu je masifan da ba shine ba. Kin ga ana gyara, ki tafi ki je ki yi. Kin ga ana kaza, ki je ki yi. Wannan O shot ɗin yana ƙara wa mace sha'awa ne. In aka mata wannan alluran, sai ya ƙara mata sha'awa, wanda idan mijinta hariji ne, maimakon auren ya mutu, sai a mata O shot ta zauna a auren lafiya. Amma yanzu wata za ta tashi budurwa ce, amma ta ji kawai ana O shot, za ta je ta yi O shot, saboda kawai miji ya dawo ya zama kamar dabba a gida. O shot ya sa mata suna takaba. O shot ya sa mata suna takaba, sun yi ciki a takaba.
Sun yi ciki a takaba saboda yana ƙara sha'awa ne fiye da yadda kike tunani. So abin da ya kamata mu sani shine, kafin ki aurar da yarki ko ɗanki, ya kamata mu riƙa kai hankalinmu nesa, mu natsu, mu san abin da muke ciki. Ba wai komai kika gani kawai zaki fada ba. Mu musulmai ne, muna da tsari. Auren da zai kai ki aljanna shi kike nema, ba auren da zai zo kawai ki zo yana jame miki masifa a rayuwa ba. Aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunna ne na annabawa. Aure sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala. Aure akwai wanda yake zame musu farilla, akwai wanda aure yake zame musu sunna, akwai wanda aure yake zame musu mustahabi, akwai wanda aure yake zame musu haramun. Aure contract ne na mutane guda biyu, namiji da mace. Aure ana yin sa ne don a hayayyafa, watan a haifa zuri'a, zuri'an nan su zama ingantattu. Aure akwai iri-iri, aure akwai iri-iri. Aure akwai wanda ya dace, akwai wanda bai dace ba. Sannan a aure akwai wanda ake samun lada, akwai wanda ba lada ake samu ba, zunubi ake yi. Aure ba a yi shi shi kaɗai ba, sai aka yi ki da mutunci da kima da martaba, don kar a je kasuwa a saye ki. Kina da iyaye, kina da kima, kina da daraja. Wannan yarinya ko wannan mata da za a aura, saboda 'ya'yan su zama masu daraja, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake ba da sadaki, ya gaya mana suwaye waliyai, suwaye wakilai, ya ake siga, inda za a sa mace, yadda za a tare mutuncinta, hakkin macen, hakkin ɗa namiji. Wannan aure da muke magana, akwai abubuwan da yake faruwa a ciki. Namijin nan idan an aure shi, kika aka kawo ki karkashinsa, shi zai ciyar da ke, zai shayar da ke, zai miki sutura, zai nema miki magani. Wannan namijin shi zai biya miki buƙata. Wannan namijin shi zai tara mutuncinki, ya tara kimanki, ya tara darajanki. Wannan namijin da muke magana, so tarin yawa idan iyaye ko kuma mu ce idan wayanda suke ba da huɗuba na aure ko suke ba da darsa na aure, akwai abubuwan da ya kamata mu gane. Allah subhanahu wataala yana cewa walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Akwai wani karatu da ya kamata mu gane. ‘Ya'yanmu maza da muke aurarwa, ko mu da muke cases ɗin auratayyan maza da mata, ko kuma malamai da suke cases ɗin aure, ko kuma marriage counselors da suke cases ɗin aure, akwai wani abun da ya kamata a riƙa mai da hankali akai wanda ba ma mayarwa. Idan an ce aure ibada ne, abin da mace za ta yi ta samu lada a kai, ta samu zunubi, the same thing ne to ɗa namijin. Shi ma zai yi ya samu lada, ya samu zunubi. Mun gane ko? Mun gane ko? Duk abin da za a yi a samu lada, a samu zunubi, yadda macen nan za ta yi ta samu lada, ta samu zunubi, haka namijin ma zai yi. Allah ya ce kwatankwacin wannan kyautata wanda maza suke so a musu na kyautata, a faranta musu rai ɗin nan, mata su ma suna buƙatan wannan din. Wannan ya sa so tarin yawa wani kuskure da ake yi, wani kuskure da muke samu, idan mace tana da matsala, misali, muna gani yanzu na gama mana wani kwatance da O-shot, muna ganewa, duk da dai ana yi ana dan fada kaɗan. Eh, ana dan fada kaɗan kaɗan. Eh, ana dan fada. Muna ganewa? Na yi wani kwatance yanzu yanzu nan da O-shot. Mun gane wannan? Na ce wacce ta fi dacewa a mata wannan O-shot ɗin, wacce ta fi dacewa a mata wannan O-shot ɗin, na gaya mana, na ce mana macen da bata da sha'awa, in mijinta hariji ne yana da sha'awa, shi ake yi wannan. To abin da ba ma ganewa kusan ko da yaushe a aurenmu, wanda har yanzu idonmu bai buru akan wannan ba, wanda shine ɗaya daga cikin abin da ya sa zinace-zinacen ya yawa, maza biye-biyen Mata, mata biye-biyen maza. Har yanzu ba mu gane wannan ba. Har yanzu kuma muna hukunci akan wannan. Gani muke laifi da zunubi yana kan mata ne, laifi da zunubi baya kan maza. Gani muke Allahn da maza suke bautawa kamar Allahn da suke bautawa daban ne da Allahn mata. So tarin yawa mutane suna ganin kamar haka ne. Misalin abin da yasa nake so in ja mana hankali a yau shine, so tarin yawa idan mace tana da buƙata, misali an yi aure, zaka ciyar da ita, zaka shayar da ita, zaka mata sutura, zaka biya mata kuɗin asibiti. Wannan matan yadda kake da buƙata haka take da buƙata, domin buƙata halitta ne na Allah. Dukkan kunnan kuna da buƙata, ba wai cewa aka yi ba kai namiji kai ne kawai kake da buƙata. Da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo akan duk macen da mijinta ya neme ta a buƙata, a mu'amala, ta ƙi, mala'iku suna tsine mata. Abin tambayan a nan shine, mala'iku na tsine wa mata ne kaɗai, ba sa tsine wa maza? Wannan shine abin tambaya. So tarin yawa maza suna gani kamar Allah baya tsine musu, saboda yadda ake wa'azin a yi rufa-rufa a mayar wa mata. Wannan yasa yau mata sun zama mazinata, lalatattu, gani suke ba su da haƙƙi a wannan abun. Mata gani suke ba su da haƙƙi. Ko da yaushe za a iya ce miki yi haƙuri. Idan mace yau a matsayinta na ya mace, yadda za ta nema ɗa namiji wajen buƙata, in namijin ya ce zai nema, ita zana nana za ko da an zo settlement ne, misali tsakanin iyaye ko waliyai ko malamai ko iyayenmu mata ko iyayenmu maza, in za zo za a kauda wannan abun, sai ka ji ana cewa ke ma kin sani idan baki bayar ba mala'iku na tsine miki, kaza kaza. Ita kuma idan ta buɗe baki ta ce tana da buƙata, ya ƙi biyan mata buƙata, ta yi kuka akan hakkinta wanda Allah subhanahu wataala shi ya bata wannan haƙƙi, sai a ce mata jarababbiya, sai a ce mata jarababbiya. Iyaye, da ku nake yi. Mu ne muke cases ɗin auren 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu ne suke zuwa Sharia Commission, 'ya'yanmu ne suke zuwa kotu, 'ya'yanmu ne malamai suke musu cases. Mu zauna mu duba wannan abun. In mun ce ibada ne, ibadan yana kan maza ne zalla, baya kan mata? Mace, duk kunyan mace da jin nauyin mace da shayinta, idan za ta buɗe baki ta ce maka bayan wata 2, wata 3, wata 4, ta zo ta yi kuka ta kawo kanta, ka san abin ya kai makura, ka san abin ya kai makura. Saboda haka ni ina jan kunnen iyaye, ya kamata mu sani laifin nan da mala'iku suke tsine matan nan, shi ma ana tsine masa. Ya sani cewa Ubangiji ɗaya ne wanda ya kawo wannan hukuncin, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan hukunci. Ya kamata mu sani, muna ganewa, ba iskanci ba ne, ba jaraba ba ce, ba nema take ba, babu inda za ta je. Wata a rayuwarta tun da aka aurar da ita bata taɓa yin zina ba, wata a rayuwarta tun da aka aurar da ita bata taɓa lalata ba, wata a rayuwarta hakkinta kawai take nema, ita ma tana son ta samu nutsuwa. Wannan shine matsalar mu ta farko. A matsalar mu ta biyu, za mu gane cewa tarbiyyar da muke ba wa 'ya'yanmu akan wannan mu'amalan, saboda Malama Ummu ne ta ɗauko wannan case ɗin yau. Malama Ummu ta ɗauko wannan case ɗin yau. Muna ganewa?
Sannan ku yi haƙuri, haba ku kuwa.
Muna ganewa? Idan muka lura, ma'aurata yanzu, uwa uba, da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku huta, Allah ya huce zuciyanku, ku yi haƙuri ko Allah ya ba ku haƙuri. Eh, Allah ya albarka. Ƴaƴan da muke tarbiyya yau, ku lura ku gani. Ina so in tambaye ku gane inda matsalar yake, sa'annan maza su gane inda matsalar yake, malamai su gane inda matsalar yake, al'umma ta gane inda matsalar take. In an fara magana, an zo maganar tarbiyya, so tarin yawa abin da muke dubawa shine ba iyaye, sai ka ji muna nunawa mu ai a Najeriya, a Afirka, tarbiyyar yaran mu duka ne, pa pa pa, zagi ne, pa pa. Larabawa ba su haka, Turawa Musulmai ba su haka, mu tarbiyyar mu haka ne. Abin da ya sa tarbiyyar mu ya zama haka, saboda iyaye mata ne a nan. Shi yasa nake faɗa, because muna daga cikin wanda muke contributing auren ya lalace, auren ya lalace, ya zama to ba shi da seti. Wayannan yaran da muke faɗa, idan an tashi aka zo za a gani uwa za ta zauna da mijinta wata 2, wata 3, shekara, shekara 2, za a mai da ita gidan auren, a ce mata ta zauna ta yi haƙuri a gidan auren.
Idan ta tashi da safe, matan da take zama da mijinta lafiya, da suke soyayya, suke displaying, tana tashi, ɗaukan cikinta da aihuwan cikinta da renon cikinta a gidan daban ne da matan da take da tashin hankali. Garin Allah na wayewa, idan ta fito, 'ya'yanta take sauke musu masifa da bala'i. Ba inda za ta je ta kai kuka, iyayenta ba za su saurare ta ba, malamai ba za su saurare ta ba, makota ba za su saurare ta ba. Duk inda ta ce ana cewa mace ce, mace ce. Abinda za yi kawai, sai ka ji da safe ta san 'ya'yan ita ta haifa. Abinda bai taka kara ya karya ba, sai ka ji ana dukan yaro, pam pam pam. Duk laifin za a sauke ma yaro, a sauke wa yara, sai ki ji ana "Don ubanka, don ubanka, da hancinka kamar babanka, kafanka kamar babanka, kaza kaza." Dakin ya wannan yana nuna miki tana da matsala ne da baban. Wannan tana da matsala ne da baban. Abin da ya kamata mu gane kenan, ko da yaushe sai a riƙa cewa ba ta da kunya. Wata matan in an aure da ita, magana wannan ba ta iya magana, amma wallahi saboda yadda mijin yake mata, haka za ta koya magana don ta koya yadda za ta barar da abin da yake cikinta. Mu koma psychiatric. Mun yarda cewa yanzu a psychiatric, majority patients in psychiatric, masu anxiety, masu depression, masu ƙaramin hauka da what have you, duka mata ne. Majority mata ne. An yi analysis yanzu gaba ɗaya, an yi analysis, an gane cewa kwayan da mata suke sha yanzu maza ba sa sha. Kwaya na lalata ƙwaƙwalwa da mata suke sha, maza ba sa sha. Me ya faru? Saboda auren bai zama auren seti ba. Wata daga auren nan idan ta yi, ba za ta iya koma gidan ta sake zama ba, ba za ta iya ba. Iyayenmu, abin da muka sani shine a cikin hidiman yana baki abinci, ki je ki zauna. Ina ba da shawara, ina kuma jan kunnen wayanda suke da hannu da shuni a cikai, ya kamata a fara zama ana koya wa iyaye mata, iyaye maza hidima game da zamantakewa, hidima game da zamantakewa. Idan yau mace ta samu matsala, misali na ciwo a jikinta, wanda wannan matsalar da ta samu ya kamata a yi jinya tsakanin miji da mata da kishiyoyi da kowa da ya kamata a yi jinya, za a dawo kanta ne a kalle ta, a ce mata, "Ke wannan matar, ai ciwon da yake damun ke kaɗai yake damun ki, ni lafiya ta galau." Wannan understanding din, wannan ilimin zamantakewan, wannan fahimtar junan, wannan sanin daraja da kiman martaba nan yan uwa, babu wanda ya san wannan. Kuma a haka muke zaune, a kan auren yake lalacewa. In an zo za mu taru kamar haka, za mu ɗan yi jawabi na minti 10, minti 15, za a ci abinci, za a watse, amma auren ba mu sani ba. Za a yi maganar diblon, za a yi maganar alkaki, carpet, kujeru, komai za a je a kai, amma auren ba mu sani ba. Amarya, ina jan kunnen ki da babban murya. Allah Subhanahu Wataala ya miki gata, an miki tarbiyya na sanin ya kamata, shi yasa kika yi aure. Kin yi aure ne domin ki samu aljanna. Kin yi aure ne domin mijinki ya samu nutsuwa. Kin yi aure ne domin al'umma ta yi kwatance da ke. Kin yi aure ne domin auren ya zama tsira, ki samu zuri'an da za su yi alfahari da ke. Kin yi aure ne domin iyayenki su yi alfahari da aurenki, domin aurenki zai iya ba wa iyayenki aljanna. Auren da kika yi yanzu ba kin yi wa kanki ne ke kaɗai ba. In kika yi ladabi da biyayya, kika bi auren, kika bi Allah, kika bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, auren zai baki aljanna. Aure ana yin sa ne don rufin asiri in all aspect. Aure ana yin sa ne domin ya mai da ke mai mutunci, mai kima, mai daraja. Idan aka samu aure ya koma sabanin wannan, to akwai matsala. Abinda Allah Subhanahu Wata'ala ya halatta a cikin auren, ki tabbatar da kin bi wannan. Wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya haramta a cikin auren, ki tabbatar da kin yi taka tsantsan da wannan. Matsalar da ake samu na farko, na san kin yi makarantar addini, kin yi na zamani, daidai gwargwado kin san ke wace ce. Na san an yi bincike akan mijin da zaki aura kafin ki aure shi. Wannan bincike da aka yi, an miki ne domin ki samu nagarta, ki samu nagarta, ki samu mutunci, ki samu kima, ki samu daraja.
Abinda namiji yake so a rayuwarsa da zai ƙara mishi daraja da kima, ya ƙara miki wannan daraja da kima, shine mutuntawa. Namiji duk inda ya kasance yana so a bashi girma, a bashi kima, a bashi daraja. Shi yasa na fara da matsalolin auren. Idan ba mai mutunci kika aura ba, ba zai taɓa sanin mutuncin ki da kimar ki ba. So tarin yawa idan muka zo yanzu, kowa yana complain akan aure, kowa zai hau social media za a yi magana akan auren raki, kowa zai hau social media za a yi magana akan maza, maza su yi magana akan mata, aure ba daɗi, aure ba daɗi. Me yasa Ummu Kulsum yau muka zo muka taru saboda ke? Saboda ibada ce. Mun zo mun tare ne saboda kin san hanyar aure ne ya haife ki, ke ma kina so ki haifi wasu ta hanyar aure. Idan aka samu kuskure, a nan ne za ki gane ko akwai matsala ko babu. Da farko, tun da ibada ne, ba za ki yi shi da ke da Malam Muhammad ta yadda kuke so ba. A'a, za ku yi aure ne ta yadda Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sharanta mana. Wace ce mace a cikin aure? Wane ne namiji a cikin aure? Mace a cikin aure, burden ɗin da kike zaura a gida daban ne da wanda ɗa namiji yake ɗaukawa. Ke yanzu kin tafi, wannan kwalliyar da kika yi, ya ganki kyakkyawa, ya ganki fara da mutunci da kima. Duk lokacin da zaki kwalliya, zaki magana, yana ganin ki a siffanki, a tsarin ki na ya mace. Ran da kika fita daga wannan tsari na ya mace, kin koma wani daban, so wannan ne ba zai iya samun nutsuwa da ke ba. Nutsuwan kuma shi yake buƙata a aure. Duk abin da kika yi, lada zaki samu. Baki je Maka ba, baki je umra ba, a gidan aure zaki yi aikin da za a baki ladan Maka da umra. Aure, duk abin da kika yi a gidan aure, ana baki lada, a bawa mijinki lada, kuma bawa iyayenki da iyayensa lada. Wata rana akwai wani bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya tafi yaƙi. Da ya kama hanya ya tafi yaƙi, babanta da ita suna zama a gida ɗaya, gidan sama, ita tana gidan sama, baban yana ƙasa. Haurawa kawai za a iya sauko, amma saboda son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka san Allah suke bin auren. In baki san auren ba, baki san me ake nufi da shi ba, wannan labari da zan bayar yanzu, wannan kissa da zan bayar, za ki gani ba za ki iya shi ba, saboda addinin ki bai dame ki ba, saboda ba Allah ne a gaban ki ba, saboda ba auren ne a gaban ki ba, saboda ba lada ne a gaban ki ba. Idan lada ne a gaban ki, za ki gane cewa Allah ya mana gata wallahi da ya halicce mu a matsayin mu na musulmai, ya sa mu a tsari, tsarin Allah da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya tafi yaƙi, babanta sai ya fara rashin lafiya. Babanta fa gida ɗaya suke, ba fa cewa aka yi za ta je unguwar wani GRA ba, ko za ta je unguwan Kanawa, ko za ta je Nasarawa ba. A'a, a gida ɗaya suke. Sauka kawai za ta yi daga sama ta zo ta gaida babanta. Ina so ki ji labarin nan da kyau. Lokacin da ta taso, da aka gaya mata cewa babanta ba lafiya, ta san ka'ida cewa mace ba ta fita a gida sai da izinin mijinta. Ta san wannan. Ta san idan mace ta fita daga gida ba da izinin mijinta ba, ana rubuta mata zunubai. Kuma ita tana bin Allah ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta son zunubi, ba ta son Allah ya fushi da ita. Da ta tashi, sai ta tashi ta tura yara a je a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mijinta ya tafi yaƙi, an turo mata mahaifinta ba shi da lafiya, za ta iya haurawa, za ta iya sauka ta gaida mahaifinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me mijinta ya ce da zai tafi? Ya ce mata, ya gaya mata cewa kar ta fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ki bi umarnin mijinki, ki bi umarnin mijinki. Ta bi umarnin mijinta. Ashe bin umarnin miji abin da bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ashe bin Allah ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bata je ba, jikin mahaifinta ya sake yin tsanani, asalin tsanani. Bayan jikin iyayen mahaifinta ya yi tsanani, ta sake tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bata yi taurin kai ba, ta ce, ni yanzu babana fa an ce jiki ya yi tsanani, tunda mijina baya nan, ai gidan ba nisa, tunda saukowa kawai zan yi in gaida babana, barin sauko. Ba ta yi wannan ba. Sai ta sake turawa aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babanta ba shi da lafiya, jiki ya yi tsanani. Annabi ya sake aika mata ta bi umarnin miji. A karo na uku, mahaifinta sai Allah ya masa rasuwa. Bayan mahaifinta ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi ya je masa sallah. Bayan ya masa sallah, sai ya ce a je a mata albishir cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa babanta laifukansa, ya bashi aljanna dalilin ladabi da biyayyanta. Dalilin ladabi da biyayyanta. Ashe in kina son babanki, kina son mamanki, ashe wannan ladabi da biyayyan da muke a gidan aure, ashe ba na banza muke yi ba.
Ashe ba na maza muke yi ba. So ashe ba zuwa gaisuwan bane, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ladan da albarka da kike nema a gidan aure. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, tunda an ce wala kunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, Allah sai sake jan mana kunne ce walil rijali alaihinna daraja. Mata muna da kwatankwacin wannan, mu ma muna da wannan kwatankwacin kyautata wanda ake so a yi wa mazan nan, mu ma muna bukata. Me zaki? Kina da irin target din mijin da kike so dama, tsaftansa, yadda kike so ku ci abinci tare, yadda kuke so ku je ziyara. Ki zauna, idan baki ba ummu, ki je ki ɗauki takarda, ki scheduling, ki rubuta wani irin rayuwa kike so ku yi da mijinki. Ki zauna ku tsara wani irin rayuwa kike so ku yi da mijinki. Wannan rayuwa da kike so ki yi da mijinki, the earlier the better, because akwai shekarun auren da idan ya wuce ki ba ki iya gyarawa wallahi. In wannan shekarun ya riga ya wuce, to ba za ki iya gyarawa ba. A wannan lokacin ne sai dai ki manage, ko ki zauna haƙuri, ko ki bar auren saboda an sake layi. Wannan ana gaya ma ummu ne yanzu saboda ita yanzu tana kan layi, ana kafan soyayya, ana fim ɗin soyayya da za ta iya ce masa ayi ayi, a bari a bari, kuma a tafi akan layi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana cewa idan an yi aure tsakanin miji da mata, ya jera mana wasu addu'o'i da ake yi. Wannan addu'o'in da ake yi idan an ɗauki mace an kai gidan miji, ba wai ana kai ta bane don a je a yi party, a yi dinner, a yi ta ihu, a yi ta rawa, a yi ta shirme ba. Wannan bane yasa ake kai mata gidan aure. Tunda ana so a haifi 'ya'ya masu nagarta, ya ce idan an ɗaura aure, wanda suke zaune, mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, sai ya ce mana mu ce ma ango da amarya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ma'aurata ana nema musu albarkacin wannan auren su ma. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in an ɗauki amarya an kai ta ɗaki, a yi sallah raka'a biyu tsakanin ma'aurata, miji da mata za su yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah raka'a biyu idan suka yi shi, idan mace tana haila, amarya da aka kai ta tana haila, mijin zai yi sallah shi kaɗai. Idan ya yi sallah shi kaɗai, zai riƙe goshin amarya. Idan ya riƙe goshin amarya, goshinta nan, idan ba ilimin addini suke da shi ba, in an kai ta ba ta da ilimi, ba shi da ilimi, ba zai yiwu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne da idan za mu yi aure, mu aure ma abota addini, macen mai addini, namijin mai addini. Idan ya riƙe goshinta, zai yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Wannan don ana neman albarka da nutsuwan wannan auren shi ake nema. Idan an yi, yana da kyau idan mijin yana da wata mata, kwana 7 ake bayarwa idan budurwa ne, idan bazawara ne kwana 3 ake bata. Wannan kwanaki da za a bata ba don komai aka bata ba, an bata ne wayannan kwanakin domin ya tambaye ta yaya ake tsarki, yaya ake alwala, ya ake wankan tsarki, ya gaya mata duk wayannan abubuwan, ya koya mata sallah, ya kuma koya mata ibada. Bayan nan, yana da kyau ke kuma a matsayinki na mace ki tambaye sa wasu abubuwa. Godiya wa Allah na Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da ku aure kuka yi, musamman in Allah ya taimake mace an yi auren nan ba tare da zinace zinace ba, ba tare da taba taba ba, ba tare da kaucewa hanyar Allah ba. A lokacin, a wannan daren farko, dare ne mai daraja, dare ne mai kima, dare ne mai daraja, mai martaba, dare ne mai capacity. Wannan dare, dare ne wanda za ki baza abin da kike so ki baza a wannan daren, ki magana da mutunci da kima. Na aure ka saboda mu samu aljanna. Idan na yi daidai ka gaya mun, in na yi ba daidai ba ka gaya mun. Don Allah ka sani ni ma yanzu na zama ya a gidanku. Ki gaya masa abubuwan da zaki so. Wayannan abubuwan tun daga gida ki tabbatar da kin rubuta su tukunna kafin ki zo, saboda kar ya kauce miki. Visitation. Idan an yi aure, so tarin yawa 'ya'yanmu abinda muka koya musu, irin auren da ake yanzu, magana, 'ya'yanmu ba sa iya magana. Za ki ga yarinya za ta yi kwalliya, za ta sa turare, za ta yi waye, amma kanta a ƙasa. Ran da kika fara magana, baki zama vocal ba, baki zama za ki iya faɗan abin da yake ranki ba, a ranar da miji ya gane kin fara iya magana, ran da mamanki ta zo zai ce mamanki ne ta zuga ki.
Kannanki in suka zo, zai ce kannanki ne. Kawarki in ta zo, zai ce kawarki ne. Haka za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta kwamacala, abin ya zama barkatai, saboda ke you cannot talk. In ana zaune da miji, za ki yi magana a gidansu. Ya kamata baban shi na da mata nawa kin sani, shi maman shi na nawa ne a gidan kin sani, yaran su nawa kin sani, guda nawa suka mutu kin sani, duk wa'annan, waye ke da hawan jini, yake da ulcer, yake da asma, yake da waye, duka kin sani. Mun gane wannan? Duka wannan kin sani, saboda ranar da maman shi za ta zo, idan tana da hawan jini, kin san irin treatment da zaki mata. Idan tana da ulcer, kin san treatment din da zaki mata, akan abincin da zaki mata da abubuwa na yanayi. Wannan ne zai zaunar da mu lafiya a gidan auratayya. Ki san me kike ciki. Maza, mata so tarin yawa suna complain. Complain din da ake shine akan kazantar da maza suke yi. Iyaye wanda mu muka haifa maza, mu ne iyayen maza. Kulli yaumin idan za mu yi aure, abinda na faɗa da farko, muna yi wa 'ya'ya mata huɗuba, amma 'ya'yanmu maza ba ma musu huɗuba. 'Ya'yanmu maza kara zube ake barin su in za a yi aure. Dole ka kalle ni, babana, kalle ni da kyau, juya ka kalle ni. 'Ya'ya maza ba a yi musu huɗuba kwata-kwata. Za a ɗauke su za a yi aure, sai ki ga mace ki kwalliya, a ce ki kwalliya, ki shayi sharan ɗaki, ki sa turare, ki gyara wannan, ki wannan, ki wannan, kina neman aljanna. Komai sai an gaya miki. Ya duk wanda zo ta faɗa, yar mama ta faɗa, gwaggwa ta faɗa, waye ta faɗa, kowa a kan ke kaɗai. Ba za a taɓa zama yadda ake yi wa mace ayi wa namiji haka ba. Auren nan, namiji shi ba shi da hakki a auren da zai display ne?
Gaskiya, gaskiya.
Babu ne? Akwai mana. In akwai, yarinya har ta yi ta gaji, ta gaji, tun tana ladabi da biyayya har ta zo ta daina, saboda ba a ba ta gudumawa. Kuma auren contract ne na mutane biyu, dole ya zamanto reciprocal. Wannan yana tabawa, wannan yana tabawa, mige. Yanzu misali, an gaya ma yarinya cewa namiji in zai yi mu'amala da ita, kar ta taba cewa a'a. Ya zo hammata gashi yana wari, baki baya brushing, kafa fasau, in ya buɗe makamashin shi kamar mace, kina jin dumu yana tashi, kina ganin kaya yage, ya zo zai taba ki, kina gudu, ana faɗa, sai a ce aljanunta ya tashi. Ina fa aljanu, yar uwana? Wani aljanu? Aljanun ke namijin ne aljanun. Ai wari ya ishe ta, wari ya ishe ta. Kuma da za a je a faɗa a gida, sai a ce wai ta yi haƙuri, a fara busa mata hayaƙi, a fara kai ta wurin wani waye waye, ana fama ga problem suna gani. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, wata rana zai yi hukuncin wasu ma'aurata. In za mu yi hukunci na aure, mu tsaya fa mu mai da hankali. Wallahi da iyaye da ƙanne mu muke kashe auren 'ya'yanmu. Me yasa muke kashe auren 'ya'yanmu kuma ba ma yadda, muna kai ƙara muna basu? Sai na Umar an kawo mishi case, wata mata ta kawo mishi ƙara, ta ce ita gaskiya wannan mutumin da aka aura mata ba ta son shi, ta ce a raba aure. Sai na Umar ya yi lallaba, ya yi lallaba, abu ya gagara, ta ce kawai a raba aure. Sai na Umar da yake alƙali ne na alƙalai, yana da wayewan alƙalanci, ya san mutane, ya ƙware wajen mu'amala. Da ya ɗaga ido ya kalla mijin, sai ga miji da datti, haƙori datti, jiki datti, gashi raga-raga ko ina. Ya yi shuru, bai ce komai ba. Sai ya ce a kai shi, ya kira ya ce a kai shi a je a masa wanka, a masa aski, a canza masa kaya. Da ya dawo aka kawo shi, bata gane mijinta ba. Ya sun tana cewa, ya ce to gashi nan, yanzu a kashe auren ko a bari? Tana sun koyar da kai, tana cewa a'a, a bari. Ashe matsalarta ba za ta iya faɗa ba, ashe wannan dattin ne. So ke amarya, kina da aiki a gabanki. Maza naturally suna da datti. Maza ba naturally suna da datti, wallahi da gaske. Saboda haka dole sai an koya musu tsafta da gaske tun a gida. In kina da yarinya mace, kina da namiji, ki duba ki gani. Wallahi majority su maza sai an koya musu. Kar ki ɗauka namiji ne, ki koya masa tsafta tun daga gida, zai taimake shi. Abin da zaki shine, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, mun sani a tarihi tana wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ke mai tsafta ne, kina son wanka, kina son tsafta, ba da fada ake yi ba, ba da fada ake yi ba. Wannan ne zaki gane zaman mutunci da kima da za ku yi da mijinki.
Idan ya zo da daddare ya dawo, za a ɗebi ruwa za ki kai masa. Idan shawa ne, ku yi wanka tare, ku ci abinci tare, ki yi abin da za ki ja mashi kusanci. Idan mai yawon dare ne, mijinki ya fiye yawon dare, abin da za ki game da wannan yawon daren, sai ki samu nutsuwa. Idan kika yi misali, za ki ɗan ci abinci kaɗan. In kika ci abinci kaɗan kina zaune, mijinki zai dawo, sai ki zauna ƙarfe 1 dare kina zaune, har yanzu baki yi bacci ba, yaushe zan iya yin bacci baka dawo ba? Ki sa kuka. Wannan kukan da kike sawa, kin gaya masa cewa ke mace ne. Da bambanci da macen da zaki ce, "Dan Allah ban da yawon dare ba, baka iya komai ba, ka zama ɗan iska, sha sha sha." Zai mai da ke namiji ya ce za ku yi dambe. Lokacin da ya latti ya dawo, kina zaune, ya ga idon ki biyu, kika buɗe baki kika gaya masa, kika sa kuka, yana baki haƙuri, ƙaryan duniya duk zai yi ƙarya ranan. Wallahi kin ga ban dawo ba, mota na ne ko ɗan acaɓa ne da ya ɗauke ni, da aka zo sai ya lalace, kaza kaza. Wannan kin gwada masa shi ke mace ne, gobe zai kiyaye insha Allah rabbi. Abincin ne ba a gama ci ba ku? Ai, to. Ba fara cin abincin ba yanzu. Muna ganewa? Muna ganewa? Wannan shine, don Allah amarya. Na taba ba da wani labari akan dottin ɗa namiji guda biyu ko guda uku. A takbir! A takbir! Amarya, kina ji na ko? Dan kamar da ke nake yi. Ko kuna hira ne da ƙawanki? Ai kuna ji? Na ba da labarai guda uku akan ƙazanta, kar ki ji kamar da wai. Wannan ni na case ɗin da kaina. Musulunta ta yi matan, parasol kaman ki, tana sa hijabi fara, ga tsafta kamar zai kashe ta. Miji yana zuwa, da aka yi auren, ya aure ta, suna zaman lafiya, sai ta ce min, "Wallahi ba na zan kashe auren nan ba ne don in koma addinin baya, a'a, zan kashe auren nan ne saboda in aure mijin da zan samu nutsuwa." Na tambaye ta me yasa? Ta ce min sai yi wata ɗaya a rayuwarsa baya wanka. Wata kwana 30. Abin da zai baku mamaki shine da na ce a kira shi, bayan ya zo sai na ce ita ta ce ba ba ta son ka ba ne, kana da halayya na gari, amma dai baka wanka sai ka kai wata ɗaya. Sai ce, "Wallahi billahi Malama Juwairiya, ƙarya take yi, sati 2 nake yi bana wanka." Kun gane wannan? Kun gane wannan? Na santa, ta sani. Mijin da take aure da, idan ya sa turare yana shigowa daga gate, in ya sa turare za ki ga designers yake sawa, ƙanshin turaren shi zai iya kwana bai vanishing ba. Ta aure miji mai tsafta, mai kima, mai daraja, sai aure ya ƙare. Ta aure wani mai kuɗi a wani northern area na Hausan mu. Zai je kasuwa da safe, wallahi motoci a gidan, motoci, ga kuɗi, ga komai kina gani. Shi ran da kike girki, idan ke ne da tuwo, to ba ke ne za ki kwalliya ranan ba. Ni ne da tuwo, ke ne da girki. A ni ne da tuwo, ke ne da kwalliya, ke ne da miji. To amma problem ɗin shi shine komai zai miki, amma shi in ya dawo da kasuwa da yamma ba zai yi wanka ba. Yana da wani handkerchief, ga kaki kamar zai kashe shi, zai rinka kwas kwas kwas, ba na so. Kuma zai baki ki je ki wanke masa ki kawo. Mun gane wannan? Kwananta 40 da aure, sai ta ce in an tura ta da driver unguwa, driver in za ki kai dare, driver zai jira ki sai an gama tukuna ki dawo. Ranar ya kai, ta ce masa, "Kai ka je, in ka gama bulayinka ka dawo." Ta gudu. Kwana 40 auren ya mutu. Ta rubuta takarda ta faɗa, ta ce wallahi ba za ta iya ba, ita ta saba da mai wanka, baya wanka. Wannan kuma ta nan area ita ma ta ce shi a rayuwa yana so ka sha komi a jikin shi, amma fa juma'a juma'a yake wanka. Juma'a juma'a. Eh, juma'a juma'a. Komi ki sha jikin shi, wannan ciki ba zai kumbura ba, ba za ki mutu ba. To wannan shine, wallahi ina gaya mana cewa iyaye ya kamata mu koya wa yaranmu maza tsafta. Wannan shine magana na gaskiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake kashe auren, ƙazantar maza. Namiji zai zo zai shiga toilet. Idan ya shiga toilet, wani namiji ko bai saba a gidansu ba, ba zai flushing ba. In kika ce za ki bar shi a haka, wallahi gidanki ba mai shiga.
Turaren wuta kina sa, wani namijin yana dawowa, da yake su karnin jikin maza da na mata ba iri ɗaya bane, shi yasa turaren su yafi namu ƙarfi. Dole kina bibiyan sa, gyaran nan duka kina yi da daddaren nan, abun haƙorin nan, ina faɗan haƙorin nan kuna gani kamar wasa ne. Warin baki ya kashe aure ya fi a girga. Wallahi kuna gani kamar wasa ne. So mu yi facing reality, ƙananan ƙananan abubuwan da yake faruwa a gidan aure mu gyara. In mun je kuma ba kunya ba, mu faɗa gaskiya. Abu na biyu, akwai musgunawa daga dangin miji. Eh, dangin miji, dukanmu ne dangin miji. Suna ji? Mu ne dangin mijin ai. Wace ce ba dangin miji ba a nan ta faɗa yanzu? Ya dangin miji, mu ne dangin mijin. Mu ne muke kai auren, mu kashe auren, su dawo gida mu kasa rike su. Ki je ki kashe auren ƙaninki, ki kashe auren ɗanki, ki kashe auren ƙanwanki. Haka muna ganewa? Abinda ba kya so a miki, kar ki ma 'yan wani. Mutuncin da kike so a tsare miki da kimar ki, ki ƙoƙari ki tsare wa naki. Muna ganewa? To wannan shine. Idan ba za mu faɗa alkhairi ba, to gaskiyan al'amari mu yi shiru. A halin yanzu a aure, Ummu Kulsum, ina so ki gane wani abu. A aure, wanda ya ce ya aure ki, mijin Muhammad ya aure ki, iyayenki da iyayensa sun zama yanzu an kulla zumunta mai ƙarfi. Iyayenki da iyayensa dukkansu suna da mutunci. Kin tashi a gidanku, tarbiyyar gidanku da nasu ba iri ɗaya ba. Dole za ki ga wannan biya ɗin environmental problems, dole ki ga daidai, dole ki ga ba daidai ba. Idan kin je, haƙuri ya zama dole da irin halayensu. Ba za ki je ki ce dole mamanki shi ta zama irin mamanki ba. Ita ma maman ba za ki ce dole sai kin zama irin ɗanta ba. Dole ana ba da space, ana ɗan ba da uzuri a rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Zannu bil mu'minina khaira." A yi wa mumini zaton alkhairi. Idan muna yin haka, za mu zauna lafiya. Suna na Juwairiya, sunanki Ummu Kulsum. Ke fara ce suwal, ni ga ni dushi dushi, ni tsohuwa ne, ke yarinya. Muna ganewa? We have two things in difference. We don't have things, many things in common. Idan kika yi wani abu, za a ce yaranta ne. Ni yanzu za ka yi wani abu, za a ce tsofe tsofe da ita. Mun gane bambancin? So akwai bambancin tsakanin mutane. Idan yanzu misali, ni yanzu musulunta na yi, idan wata tana musulunci, dole ki ma wanda ta musulunta uzuri, ba komi ta sani a musulunci ba, koya take yi. Idan kina birni da wanda take ƙauye, dole a musu uzuri. Halayyar ƙauye da na birni ba iri ɗaya ba ne. Ba za ki ce dole dan an auro ta daga Bauchi an kai ta Nasarawa State dole sai ta daka sakwara ba, sai dai ta koya. Mun gane wannan? Kuma dangin miji dole muna yi wa juna uzuri. Ba za ki ce yanzu da yarinya ne yar garinmu ya aura, da ta yi kaza, ta yi kaza ba. Ita ma wannan a bata lokaci za ta yi, matukar an nuna mata an so ta. Wannan idan muna yi, 'ya'yanmu za su zauna lafiya. Abu na uku, mata muna neman matsayi a wurin namiji da ko halin kaka. Karfe nawa ne? Ya kamata a tashi a ci abinci.
Ƙarfe
Eh. Na?
Wai yau Wai yau ba su gaji ba ai kawai.
Gaji ba? Muna ganewa? Bari mu kai ƙarfe 4 saboda alasar ko? Neman matsayi a wurin miji ko ta halin kaka. Uwar gida number one, uwar gida number two, uwar gida number three, amarya number four, amarya sabuwa, ke kaɗai a gidan aurenki, ku biyu a gidan aurenku. A ko ta halin kaka kina neman matsayi. A ina ne? Suwaye mentors ɗinki? Suwaye? Idan kika tashi za ki yi abu, ki yi abin da ba za ki zo ki da na sani ba. Duk abin da za ki yi, me precaution ɗin? Wannan namijin da muke magana yanzu, misali, bari mana wani misali. Idan yanzu kika zo ba ki da lafiya, muna ganewa? Ba ki da lafiya, kina da matsala. Da kina da matsala, sai aka ce gashi za a yi miki operation. Sai ya ce ba za a yi miki operation ba, in kika bari aka miki wannan operation din, zan sake ki, zan auro wata, ko kuma zan auro wata. Dan Allah bari tambaye mu, in mana tambaya, kun san taron ya kasu kashi biyar ne. In mana tambaya, Mana baki taba ganin lafiyar ki kalau haka kawai mijinki ya yi aure ba? Baki ga wanda take ciwo ya bata ya tafi ya yi aurensa ba? Ke ba hakki bane a kanki, ya zame miki amana, hakki a kanki ki ba wa kanki lafiya? Dan kawai ya ce baki da lafiya, kar ki kaza, ga hanyar da zaki nema magani, ya hana ki neman magani don ya tsorata ki, don an samu mata da tsoron kishiya. Eh, to ki sani kina da hakki. Akwai abin da ko misali ba za ki yi wa namiji biyayya a kai ba, akwai abin da mace ba za ta yi wa namiji biyayya a kai ba. Kina ciwo, kina naƙuda, muna ji, kina naƙuda, sai miji baya nan, kika masa waya, sai ce ki bar shi sai ya dawo tukune kai ki asibiti, sai kika mutu. Wai kashe ki? Ba shi ba, ke kika kashe kanki. Abin da yasa nake so ku gane kenan. Kun gane kuwa? Ku gane ba? Eh, ba ku gane ba. Cewa nai ba, akwai abin da ake wa miji biyayya, akwai abin da ba a masa biyayya. Kina naƙuda, kina da ciki, kina naƙuda, eh, naƙuda za ki iya mutuwa, ko ba ka bane? Baya nan, sai kika ɗauki waya kika ce kina naƙuda, sai ce kar ki kuskura ki je asibiti sai kin jira shi. Sai kika yadda kika jira shi. Waye kashe ki? Ke kika kashe kanki. Oh, mun gane, mun gane na. To baki san kanki ba kenan. Ai pro matsalar kenan. Shi yasa da yawa abin da yasa na kawo wannan, saboda mu gane mata da yawa ba mu san kanmu ba. A takbir! Yaran mu muna aure da su, ba za ki gaya wa yarki ina ne ake mu'amalan aure wanda yake halal ko haram ba. Tana haila ya ce zai sadu da ita, sai a ce a yi mishi biyayya. Zai zo zai sadu da ita ta dubura, a ce a masa biyayya. Yarinya idan ta faɗa, sai ki ce mata ta yi shuru saboda yana da kuɗi. Muna ganewa? So a gida dole kafin ki aurar da yarki ki gaya mata wanne ne halacci, wanne ne haramci. Wannan kuma karatu ne na iyaye mata, dole kuma mu iya shi. Karatu ne na iyaye mata, ba karatun malami bane a makaranta. Ke ce a matsayinki na uwa za ki zauna ki gaya mata, don duk duniya ta fi yarda da ke. Yaushe za ki je yarki, ga suna teaching hospital a nan, an yi, an kawo yarinya asibiti, duwawunta sai da yana fitar da me sunan shi nan, yana fitar da tsutsotsi. Lokacin da za ta mutu shine ta ga uwar bari ta faɗa, an kawo ta asibiti, to late, ta mutu, ta mutu. Tana haila, mun san ai haila haramun ne a sadu da mace da haila, amma sai a ce biyayya wa miji. Wannan ba huruminsa ba ne, hurumin Ubangiji ne. Hijabi, kina sa hijabi a gidan mahaifinki, kina fita da shi, ya aure ki akan hijabi da tarbiyyar gidanku. Kin zo sai ya ce miki ki daina sa hijabi, sai dai ki sa gyale ki rataya, ba za ki masa biyayya ba. Hijabi hurumin sa ne ko hurumin Allah? Hurumin Allah. So wayannan nake nufi, dole a koya a gaya wa maza suna da hurumi, Allah na da hurumi, ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na da hurumi, macen ita karan kanta tana da hurumi. Matuƙar ba san wannan ba, to shi yasa ake afkawa cikin masifa. Kuma ki gama kina yawan biye-biyen bokaye a kansa, ki bi bokaye a kansa, ba za ki yi haƙuri ba, ba za ki iya waye ba. Yau mun zo mun dawo mun yi lecture ɗazu akan cervical cancer. Mun gane? Ɗazu ɗazun aka yi lecture akan kansan al'aura, kansan mahaifa. Menene mace akan namiji, ki nemi kashin akuya ki sa a al'aura, kashin kaza, kashin kadangare, kitsan kare, yawun kare, ki sa a al'aura saboda namiji. Ki cutar da kanki, ki cutar da 'ya'yanki, ki cutar da al'umma. Ki tafi wani boka ya je a can ya ce yanzu system da ake yi na cases nan, na jin ko last 3 days ne, bai ma kai sati ɗaya ba. Ta ce, "Malama, abun mamaki, cewa yayi wai ana asirin wai da maniyi ne." Ta ce, "Ina zan samu maniyi?" Ya ce shi ne zai samo maniyin. Ta ce masa, "Kai mijina ne?" Ya ce, "To ba maganin kike so a yi ba kenan." Da haka ake saduwa da mata barkate. Ki je asibiti ki ga wanda bokaye suka sa musu HIV ya fi a ƙirga, sun sa musu cututtuka na al'aura ya fi a ƙirga don neman duniya. Wannan namijin fa bawan Allah ne kaman ki. Auren nan fa a tsari aka yi sa, kuma wallahi 1000 sun bi Allah, sun bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun zauna lafiya a gidan aure. Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Mun gane wannan? Sallu ala nabiyil karim. Eh, sallu ala nabiyil karim. Fadan nan ya ki karewa. Eh, mun gane? A bara mu ci gaba ba, ai fadan ya ki karewa. Zuwaira mai wa'azi da Zuwaira mai fada. Zuwaira takwara na, karki mun haka. Takwara na, karki mun haka. Eh, to kina haba Zuwaira. Ya a takbir. Allah ya wa Zuwaira albarka. Eh, muna ganewa, bata sha a ƙasa ba, bata sha a ƙasa ba, Zuwaira ne. Muna ganewa? Auren matsayi ta fuskan wulaƙanci. Ana takbir, kun ce a takbir. Hajiya na, jigajigan 'yan siyasa, jigajigan 'yan siyasa muna magana. Ah, ya haka dai? Auren matsayi ta fuskar wulaƙanci. Muna ganewa? Ki sa 'yarki dole ko ka sa 'yarka dole ta yi wani aure don kana neman wani abu, a tursasa ta, bata bi Allah ba, bata bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, a tursasa ta ta zauna ta sha wahala a gidan wannan auren saboda son ran uba ko son ran uwa ko saboda son ran yar goyo, uwar goyo, a kai ta ta sha wahala. Muna ganewa? Wallahi mata da maza, mu ji tsoron Allah. Auren nan a nan gurin ba mu isa mu faɗa aure a nan kadai ba. Muna ganewa? Amma duk mafita, idan muna neman mafita a cikin wannan, duk abin da na jera, duk abin nan da na jera, muna gane ba? A cikin wannan abin da na jera duka, ki bi tsari, ki nemi ilimin addini, ki nemi ilimin zamani, ki nemi ilimin zamantakewa, ki san darajar mutum da kimar mutum, ki san martabar mutum, ki gane ke ne yau, gobe ba ke ne ba. Mijin ya gane shine shugaba. Yau mu gane cewa wata ran ba mu ba ne. Duk kujeran da muke zaune a kai, wata ran ba mu ba ne. Mu zamanto masu amana, mu zamanto masu tausayi, mu zamanto masu kyauta, masu sadaka, mu zamanto masu kusantar Ubangiji wajen ibada, mu zamanto masu sallah akan lokaci. Duk wannan, uwa uba, mu zamanto masu haƙuri. Duk aure idan kika riƙe wannan, wallahi Allah zai taya miki. Ummu, ki mai da al'amarin ki ga Allah, kar ki wasa da ibada, kar ki kare a ganin fina-finai da series. Ki sani cewa auren nan kin yi shi ne domin neman aljanna. Allah ya sa ku mutu da ke da Muhammad. Allah ya sa auren ki ne da za a yi wannan auren ya zama ke ce matarsa ta aljanna. Allah ya ƙara miki juriya, ya ƙara miki haƙuri. Duk matan da suke nan wurin, wanda bata yi aure ba, Allah ya bata mijin aure na gari. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri. Wannan ihu da barkatai da muke yin nan, muna fita fa daga cikin tsari na ya mace. Wallahi mun fita daga cikin tsarin ya mace, shi yasa kike ganin za mu iya dambe a woman leader. A riƙa gaya musu a daina dambe, a daina ihu. Wallahi muna fita daga tsarin mata. Shi yasa sai ki ji ana cewa matan siyasa, ai yan siyasa ne, yan siyasa. Ana ganin ku mata masu kima, ga kunan mata jigga jigga haɗaɗɗu, amma shi za ku dinga ihu anyhow. Ai wani class ɗinki ya fi ƙarfi ki ihu da wata, wallahi ya fi ƙarfi. Muna ganewa? Saboda haka kamun kai yana da daɗi a matsayin ki na ya mace. Duk abin da kika shiga ciki, walau siyasa, kasuwanci, aikin ofis, aikin asibiti, komai da zaki, ki ja mutuncin kanki, aurenki, kimarki da darajarki kar ya zube. Mun gane wannan? Ki riƙa jan class, kina da class. Ke mace ba irin na ɗan namiji ba ne, amma komai a ganki ai ta kai komo akan abinci, ai ta kai komo akan ɗan ₦5, ai kai komo, ai ta kaza kaza, ai kawai ana kallon ki. Wata ran an bayar ma baki karɓa ba, ki ce ba rabanki ba ne, kina shiru abinki. Ki koma ki je ki addu'a, kina zaune, wata ran sai a kira ki a ce ke ce woman leader, saboda Allah ne ya baki, ko ba ka ba ne? Sallu ala nabiyil karim.
To, alhamdulillahi, malama ta yi iya ƙoƙarinta.
Ta yi iya ƙoƙarinta.
Eh, Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki.